Cikin Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Litinin, kwanan wata 4 cikin watan 4 na Afrilu, shekarar 2022. Dalilin da yasa kada a ja da baya, kashi na ɗaya. Dalilin da yasa kada a ja da baya, kashi na ɗaya. Inda aka ba mu karatu yana daga Bitrus ta biyu sura 2 aya 20 zuwa 22. Bitrus ta biyu sura 2 aya 20 zuwa 22. Domin idan bayan sun kuɓuta daga kazantar duniya ta wurin sanin Ubangiji mai ceton Yesu Almasihu, sun sake sun shiga cikin ta, wato wannan kazantar, aka ci nasara a kansu, ƙarshen baya ya fi na farko muni. Da ma da ba su san tafarkin adalci ba, da ya fi musu da bayan sun santa su juyo daga dokar nan mai tsarki da aka ba su. Amma ya same su ne bisa ga karin magana na gaskiya da take cewa kare ya sake komawa ga amansa, kuma alade da aka wanke ta tana birgima cikin laka. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Aya tunawa da aka ba mu tana daga Luka sura 9 aya 62. Luka sura 9 aya 62. Yesu ya ce masa, ba wanda bayan an sa hannu akan garman noma ana duban baya da ya cancanci mulkin Allah. Luka sura 9 aya 62. Yesu ya ce masa, ba wanda bayan an sa hannu akan garman noma ana duban baya da ya cancanci mulkin Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Dalilin da yasa kada a taba ja da baya, kashi na ɗaya. Dalilin da yasa kada a taba ja da baya, kashi na ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, akwai dalilai da yawa da yasa kowane Kirista ya kamata ya yi addu'a kuma ya yi aiki da gaske domin kada a ja da baya. Ɗaya daga cikin waɗannan dalilin shine cewa duk wanda ya bijire daga hanyar adalci zai zauna ne cikin taron matattu. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi Misalai sura 21 aya 16, Misalai ko karin magana sura 21 aya 16, ya ce mutumin da za ya rabu da hanyar fahimta zai zauna ne a cikin taron matattu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu alherin sa mu kasance cikin hanyar fahimta domin kada mu shiga mu zauna da matattu a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, lokacin da aka maye haihuwar mu, wato da muka karɓi Yesu Kristi, an ɗauke mu ne daga mulkin duhu, an kuma shigar da mu mulkin haske. Mun ƙetare daga mutuwa mun shigo zuwa rai. Komawa cikin tattarun matattu abu ne mai ban tsoro da dukan Krista. Dukan Krista dole ne a yi iyakan ƙoƙari domin a guji wannan. Idan muka dubi Ibraniya sura 10 aya 38 zuwa 39, Ibraniya sura 10 aya 38 zuwa 39 ta bayyana tsare cewa yanzu mai adalci zai rayu ta wurin ban gaskiya, amma ga wanda ya ja da baya, raina ba za ya gamsu da shi ba. Kaunataccen Ubangiji, amma ba mu zama daga waɗanda suke ja da baya ba zuwa ga hallaka, amma muna tsakanin waɗanda suka yi imani ga ceton rai. Inda muka karanta yanzu a Ibraniya sura 10 aya 38, Ibraniya sura 10 aya 38, Ubangiji Allah ne ke magana, ya ce duk wanda yake raye ta wurin ban gaskiya, mai adalci zai rayu ta wurin ban gaskiya, amma ga mai ja da baya, Ubangiji Allah bai ya gamsuwa da irin waɗannan mutanen da suke ja da baya, ba su gamsar da Ubangiji ba. Dan haka Ubangiji yana ƙarfafa mu kuma yana gaya mana hanyar samun rai shine mu yi ceto, mu yi imani gare shi, haka kuma za mu muri ceto. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka. Amin. Lallai Allah bai ya jin daɗin mai ja da baya, wato bai ya gamsuwa da mai ja da baya. Sa da ƴaƴan Allah sun ja da baya, nan da nan za a ga cewa an rasa ko an kasa shigan mulkin Allah, kamar yadda muka karanta a ayar tunawar mu a yau. Ayar tunawa ta ce duk wanda ya sa hannu bisa garma kuma har ila yana nan ana nan ana waigayawa baya, to ba za a mori mulkin Allah ba domin ba a cancance ta ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Lokacin da aka ja da baya, Allah yana cewa an rasa cancantar da ake buƙata domin shigan mulkinsa. Wani abin mai da hankali game da wannan shine da zarar shaitan ya ga mutum yana saba wa Allah, sai ya shigo yana turin irin waɗannan har sai ya mai da su abin ba'a. Na san mutane da yawa da suka ja da baya, kuma da farko sun yi ne suna tunanin cewa sun samu yanci ne daga dukan kuntatawa na bishara, amma ba da daɗewa ba suka gane cewa sun zama abin ba'a. Lalle ƙarshen su yayi muni. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, dan mubazari, wato shi wanda ya karɓi gado yayin da baban shi na da rai, ya je ya watsar da wannan gado, shine dan mubazari, the prodigal son. A misali, ya ja da baya, ya yi tunanin cewa ya samu kuɓuta daga dokoki da ka'idodin mahaifinsa, wato duk wani doka da ka'idodi da babansa yake bayarwa, shi dai yanzu ya huta, ya kubce su. Amma bai san cewa ashe shaitan ne yake tura shi har ya kai ga ya zama yana bara don ya ci abincin da ake yi wa aladu. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu. Amin. In tanawa ne, ni Baba Adeboye na kudurta ba zan ja da baya ba. Kaunace ke, menene naku a kudu, menene kudurinku? Baba Adeboye ya ce in ta nashi ne ba zai ja da baya ba, ni ma idan tanawa ne ba zan ja da baya ba. To shin kaunataccen Ubangiji mai sauraro, menene naka kudirin? Menene naki kudirin? Bari Ubangiji Allah ya ba mu alheri da marar baya da ba zai bar mu mu ja da baya ba cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan a halin yanzu ana la'akari da jin daɗin duniyar nan, a tuna cewa kawai koto ne, wato abin rinjaya ne domin mutum ya faɗa cikin tarko don shaiɗan ya sami mutum. Bari Ubangiji Allah.
Ya ɗauke mu daga tsantsi ko tsotsayi na faɗawa cikin wannan koto har zuwa tarkon shedan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a riƙe abin da ake da shi yanzu haka a cikin Ubangiji, domin kada wani ya maye gurbin ku a cikin sunan Almasihu. Idan muka dubi wayin Yahaya ko Ruya ta Yohana, wayin Yahaya ko Ruya ta Yohana sura 3 aya 11, wayin Yahaya ko Ruya ta Yohana sura 3 aya 11 yake: gashi ina zuwa cikin hanzari, ku riƙe abin da kuke da shi, kada kowa ya ɗauke kambinku, wato kada kowa ya ɗauke muku rawani. Mun san rawani yana nan kamar zani ne, amma kambi yana nan shine crown. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin morar wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, yau an mai da hankalinmu ga darasi ta musamman. Menene darasi ta musamman? Yace da farko masu ja da baya na iya tunanin cewa suna jin daɗi ne. Wato idan aka fara ja da baya, za a ɗauka cewa ana shigan jin daɗi ne, amma nan ba da jimawa ba za a zama abin izgili, wato abin ba'a a cikin hannun shedan. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan. Wannan ita ce darasi ta musamman da aka ba mu. Mu yi koyi cewa duk wanda ya fara ja da baya zai yi tunanin cewa ana jin daɗi ne, amma a ƙarshen ta za zama abin izgili ko abin ba'a cikin hannun shedan. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Samaila ta biyu sura 11 har zuwa sura 13. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna cin gaba da Samaila ta biyu sura 11 har zuwa sura 13. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana farkon makon aiki. Bai wannan rana ta zama rana mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kristi. Mu fita mu mori albarkan Ubangiji da kuma tagomashinsa. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara.